إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan lokaci mai tarin albarka bayan sallar la'asar a wannan maraice na ranar Lahadi. Yau rana ce ta 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ta yi daidai da ranar 16, in ban manta ba, ga watan uku, miladiya 2026, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Muhajirina wal Ansar da ke cikin wannan gari na Doguwa a ƙaramar hukumar Doguwa, jihar Kano. Idan masu saurare ba su manta ba, a jiya mun tsaya kan aya ta 60 daidai, wanda insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan aya ta 61. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ubangiji ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka ce wa Iblis, ai muka ce wa mala'iku gaba ɗaya, isjudu li Adam, ku yi sujada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fasajadu, dukkanin mala'iku sai suka yi sujada, illa Iblis qala, sai dai Iblis kadai sai yake cewa a asjudu liman khalaqata tinan, zan yi sujada ga wanda ka halicce shi da tabo? Kawai a ce ka halicci mutum daga yimɓu ɗanye ka yi shi, kuma a ce in masa sujada? Ƙala, sai ya ce da Allah subhanahu wa ta'ala, ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ka bani labarin wannan mutumin da ka girmama shi, ka fifita shi a kaina. Wannan yanzu kana ganin wannan mutumin da ka fifita shi a kaina, shi kake ganin in yi masa sujada, har na zo na ce zan masa sujada bayan ka halicce shi daga taɓo? Ka duba, Iblis yake gaya wa Ubangiji subhanahu wata'ala irin wannan magana, amma saboda haƙuri na Ubangiji da kau da kai na Ubangiji subhanahu wata'ala, ya zo yana faɗin wannan saboda jara'a da girman kai da kafirci, ya zo yana gaya wa Allah subhanahu wata'ala irin wannan. Da haka war rabbu ya halimu wa yanzu, Ubangiji yana ta juriyar haƙuri kawai yana kallon shi, ya ƙyale shi ya ta faɗa. Qala ara'aita hadha alladhi karramta alayya la in akkartani, wallahi Ubangiji, tabbas na rantse da Allah, in dai har ka jirkirta mun rayuwata ta yi tsayi ila yawmul qiyama, har zuwa ran da za a tashi alqiyama, la talikanna zurriyatahu, wallahi sai na halakar da zuriyarsa. Ma'ana zan dinga zare zuriyarsa, ina hana su, ina fusge su daga kan bin abin da ka umarce su, illa qalilan, sai ‘yan kaɗan daga cikin waɗanda ka tsarkake su, su ne kaɗai za su tsira, amma dukkan mutanenka sai na tsitsince su ɗaya bayan ɗaya. Wato zuriyar wa kenan? Zuriyar Annabi Adam. Wato malamai suka ce shi yasa zaka ga ai ta wa'azi, sai ka ga kawai mutane ba a jin wa'azi, domin shaidan ya riga ya yi alkawarin sai ya fusge mutane daga kan farki tafarki madaidaici. To kuma rabon shaidan a cikin al'umma, Allah ya ba shi dama, yana da rabo a cikin al'umma, a cikin kowace al'umma. Kaga an ce sai illa kalilan, sai yan kaɗan. A cikin rabon da zai samu a cikin al'umma, idan an samu mutum 1000, to mutum 1000, Za a samu 999 duka huta za su tafi, ɗaya ne kaɗai zai tafi aljanna, duk sauran rabon shaidan ne ya fincike su. To lokacin da hadisin nan ya zo, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankalinsu ya tashi, suka ce yanzu ya Rasulullah, a cikin mutum 1000 a ce 999 za su tafi wuta, ɗaya ne zai tafi, to ai kuwa na ganin da ƙyar za a tsira. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai ba a cikin wannan al'ummar ake nufin 1000 ɗin ba, a'a duka al'ummar duniyar. To al'ummomin da aka yi a baya ai kaga suna da yawa ko? To za a ɗebo duk da waɗancan al'ummomin da sauransu, sai a haɗa a cikin guda 1000 a cire ɗaya, shine wanda zai tafi aljanna. Kila a cikin al'umma annabin za a ɗauki ɗaya. To wannan ya nuna mana Iblis ya ci nasara, sai ‘yan kaɗan daga cikin bayin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya tsare, wanda Allah a wani gurin wanda shaiɗan ɗin ya tabbatarwa da Allah illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka daga cikin waɗanda ka tsarkake su, waɗannan da ka tsarkake su to wannan kam ba ni da iko a kansu. Kuma haka Allah ma ya gaya masa inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allah ya ce to bayina kan baka da iko a kansu, bayina zaɓaɓɓu wannan baka da iko a kansu. To wannan yana nuna mana cewa lallai Allah subhanahu wata'ala ya nuna shaidan zai wabci mutane da dama daga cikin al'umma ya halakar da su, sai ‘yan kaɗan. Allah ka sanya mu cikin ‘yan kaɗan masu albarka. Don haka kaga yawa ba shine abin madubi ba jama'a. Madubi a cikin addini wato shine a samu tsayuwa akan gaskiya. Ko ‘yan kaɗan ne suka tsayi akan gaskiya, to wannan su ne al'umma nagartacciya, su ne abin koyi, shi ake so ka tabbata a kansu. Amma dan yawa ba shine abin kula ba. Kaga mabiya shaidan a nan su suka fi yawa ko su suka fi kaɗan? Na su suka fi yawa. Saboda haka ayoyi da dama sun nuna mana Iblis ya yi wa Allah girman kai, ya ƙiye wannan sujada. Irin gurin da Allah ya ba da umarni mala'iku su yi sujada gurare ne guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Da yawa duka kusan irin wannan umarnin Allah ya ba su. Kuma za ka ga a ko'ina ba inda aka samu aka ce mala'iku ba su yi sujadan nan ba. Ko'ina ya nuna duk sun yi sujada, sai dai Iblis ne kaɗai bai ba. Yanzu idan ka koma cikin Suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala ya ce mene? Wa idh qulna lil mala'ikati.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
To kaga a cikin Suratul Baqara Allah ya ce illa Iblis aba. Duk mala'ikun da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu, yayin da muka ce da mala'iku ku sujada li Adama ga annabi Adam, fasajadu, dukkanin mala'iku suka yi sujada, illa Iblis aba, sai Iblis ne kadai ya ki. An gane ko? Wastakbara. Kaga wannan aya sai ta nuna mana yayi me? Girman kai. Sai ya girman kai. Wa kana minal kafirin, sai ya zama daga cikin kafirai. Domin wa kana, waɗansu suna cewa kana dama can kenan kafiri ne, waɗansu suka ce a'a, kana bi ma'ana sara, daga baya sai ya zama cikin kafirai, da mutumin kirki ne kenan. Na fata ana ganewa. Saboda haka yawa Allah girman kai bai yi ba. To haka kuma idan ka koma cikin Suratul Araf, Allah ya yi bayanin Iblis, Allah ya umarce shi da yi sujada bai yi ba. Mai Allah ya ce?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى.
Illa Iblis wa lam yakun minas sajidin.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To kaga can gurin Allah ya ce sai dai Iblis ne lam yakun minas sajidin, baya cikin wanda suka yi sujada. Kaga a can gurin shi bai yi sujadar ba. Haka a Suratul Taha Allah ya faɗa haka.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا.
Na'am, to kaga can kuma Iblis sai ya ki, sai ya ce a asjudu liman khalaqata tina, kaga kamar yadda ya faɗa a nan kenan.
Na yi sujada ga wanda ka halicce shi da tabo. To haka a cikin Suratul Kahfi Allah ya faɗa, illa iblisa fa fasaqa an amri rabbih.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال إلا إبليس قال كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Na'am.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
To kaga a nan gurin kuma Allah da ya ce duk mala'iku da aka umarce sun yi sujada saboda su masu biyayya ne. Dama Allah ya riga ya gaya mana la ya'suna Allah ma amarahum.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ba sa saba wa Allah cikin abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su, kuma la yasbiqunahu bil amri ay bil qawli.
عباد مكرمون.
Na'am.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya ce su mala'iku ibadun mukramun, bayi ne masu daraja, masu karamci. Allah yake cewa la yasbiqunahu bil qawli, ba sa riga Allah da wata magana, wa hum bi amrihi ya'malun, su da umarnin Allah suke aiki. Saboda haka kaga nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ko ina mala'iku sun yi biyayya, amma Iblis sai ya kawo waɗansu hujjoji nasa da yawa. A nan ayar da muka da Alarama ya karanta ta ƙarshe ta cikin Suratul Kahfi, sai yake cewa wa kana minal jinni, shi Iblis ɗin ya kasance cikin aljanu ne, fa fasaka an amri rabbi, sai yayi fasikanci ya fita daga umarnin ubangijinsa. Don haka bai yi da'a ga Allah ba, bai yi wannan sujada ba. To a nan gurin da aka ce fa kana minal jinni, yana cikin aljanu kenan, baya jinsin mala'iku kenan. To sai malamai suka ce to illa ɗin nan da ta zo istisna'i ne munqati'i. Istisna'i munqati'i shine almustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Shi wanda aka yi istisna'i a kansa baya cikin jinsin wanda aka yi magana a kansu. Misali in ce duk mutane sun zo sai dabbobinsu ne ba su zo ba, to kaga dabbobin ba sa cikin me mutane. Amma sai na ce duk al'umma sun zo sai Musa ne bai ƙaraso ba, yanzu kaga yana nuna ko duk al'umma sun zo sai dagacinsu ne bai zo ba, kaga shi mun jinsu yana cikin jinsu, to sai a ce istisna'i muttasili. Amma munqati to wanda aka jingina din baya tare da su. Da haka kenan dai Iblis an yi amfani da mafi rinjaye aka umarci mala'iku, amma ana nufin hadda shi tunda yana rayuwa tare da su, sai aka ce su yi sujada, shi sai bai yi sujadar ba. Da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya tsine mishi kuma ya kore shi daga gidan aljanna. Allah Ubangiji ya kare mu. Shi yasa ba a girman kai a gidan aljanna, kuma mai girman kai bai dace da wanda zai shiga gidan aljanna ba. Duk abin da Allah ya girmama ya ce girmama kaza, to girmama shi din kawai. Domin wannan sujadar a wannan lokacin ibada ce. Idan sun yi wa Annabi Adam sujada a wannan lokacin, wa suka yi wa da'a? Tunda shi ya umarce su. Kaga a lokacin ba a haramta musu ba. Amma yanzu in kai wa wani ɗan adam sujada, kace kayi koyi da abin da mala'iku suka yi wa Annabi Adam, kai wa yasa ka kai mar sujada? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wani balarabe ya zo gurinsa yana so ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya zo da wani abu da ya ga ya yi masa al'amarin da ya wuce masa tunani, har sai da iya da ya gaskanta manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce ya Rasulallah, kai mun umarni ne maka sujada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina, law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da zan umarci wani wa wani mutum sujada, to da na umarci mace ta yi mijinta me sujada, saboda girman haƙƙin miji akan mace. To amma Annabi ya umarce ta? Bai umarce ta ba. Kenan bai umarci kowa ya yi wa wani sujada ba. An hana yin sujada, kuma sujada ce ta sa goshi a ƙasa a wannan lokacin aka ce su yi masa. Kar a ce sujudul ina sujada ce ta risinawa ko risinar da kai ko kaza, a'a, sujada ce ko ma wace iri ce, to Allah ne ya ce su yi a wannan lokacin. Amma mu a yanzu an hana mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wanda suka ce mala'iku akwai masu sukar wai mala'ikun ba dukkan su ne suke sujada ga wannan ba, to kaga ya ƙaryata Allah.
An gane ko? Domin a wani gurin Allah ce ai fasajadal mala'ikatu kulluhum, sai ce ajma'un. Kaga taukidi kenan, dukkansu, kuma sai ce ajma'un, gaba ɗaya babu wanda ya rage bai sujada ba. To kaga duk wanda ya ƙaryata wannan, to ya ƙaryata Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da nagarta da da'ar mala'iku kamar yadda muka ji a ayoyin da suka gabata. Sai Allah ya ce mi.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Na'am.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Qala zahab, sai Allah ya ce tafi, tashi ka ban guri. Allah sai ya kore shi, ce tashi je ka tafi. Faman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka a cikin zuriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. To wutar jahannama ita ce sakamakonku da kai da su da suka bi ka din. Kuma Allah ya ce jaza'an mawfura, sakamako wanda yake cikakken sakamako, wanda za a cika muku wannan sakamakon shine abin da ya dace da aikin. Sai Allah yake cewa wastafziz man istata'ta minhu, ka fusgo duk wanda ka sami iko daga cikinsu. An gane ko? Wastafziz man istata'ta minhu, duk wanda ka samu dama a cikinsu fusgo shi, ka bincike shi. An gane ko? Bi sautika, da muryarka. To sautinsa a nan gurin, Abdullahi dan Abbas ya ce sautin shaidan a nan gurin ana nufin wato Allahu wal ghina. Ana fahimta ko? Wasa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, wato su ne sautin shaidan. Ana fahimta ko? Akwai malaman da suka ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, suka ce huwal gina kadai, shine kiɗa kawai, kiɗa ko waƙa, to su ne abin da ake nufi da sautika a nan gurin. Amma Imamu Mujahid, kamar yadda na ce daga ɗan Abbas, ya ce a billahawi wal gina. Waɗansu malamai kuma suka ce bi sautika ma'ana ka sanya musu wasu wasi, ka je ka sanya wa ɗan adam wasu wasi, ka yaudare shi. Shi yasa za ka ga wani sai wasu wasi ya aure shi, shaiɗan ya tasiri a zuciyarsa. Kana cikin sallah sai kai raka'a uku ko raka'a huɗu, sai ka dinga kokwanto, ka ce uku kai ko huɗu. Sai manzo Allah ya ce ka ƙaryata shaiɗan, ka ɗauka ukun kai ka ci ko ta hudun. Ina fata an gane. Sannan kuma wani lokacin kana sallah sai ya zo yukayyalu ilaik, sai ya dinga sa maka kokwanto, sai ya dinga sa maka kokwanto annaka tajidu shay, kamar ka ji wani abu ya fita maka, ko tusa ko bayan ko tusa haka ta fita, ko kuma ka ji kamar fitsari ya fito maka a jikinka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsinci kansa cikin wannan, shi ma kar ya fita ya karyata shedan, sai ya ci gaba da sallar shi. Sai manzon Allah ya bashi magani guda biyu, ya ce na ɗaya sai ka ji warin tusar ko kuma ka ji mai ƙararta. In baka ji sautinta ba, to kar ka yadda shaidan ne yake yaudararka, domin shaidan kullum yana shiga cikin zuciyar ɗan adam, musamman sai ka kabbarta sallah, sai ya zo ya shigo maka zuciyarka ya dinga cewa uzkur kaza, uzkur kaza, ka tuna abu kaza, ka tuna abu kaza, har abin da ka shekara nawa ma ka manta shi sai ya tuno maka da shi a cikin sallah, saboda so ike kawai ya lalata maka sallar, ka tashi baka da lada a gurin Allah. To nan ma akwai malaman da suka ce wastafziz bi sautika, ma'ana bi sautika bi waswasatika, ma'ana da waswasinka shedan ka je ka riski duk wanda zaka riska. To wannan umarni da Allah ya bashi, Allah ya bashi umarni ne na shari'a kenan ya je yi wannan, ya bashi dama. Suka ce amrul qadari, amrul qadari umarni ne na kaddara da Allah ya riga ya kaddara haka. Ana fahimta aiko? Ba dan ya umarce shi a shari'ance ya je yi ba. Amma in ba haka ba sai ka ce to in shaidan ya batar da kai, ka je ka yi abu, kai laifi, Allah zai kama ka. Sai ka ce Allah ya kai ka ce ya je ya ja mu, kai ka bashi umarni. Allah ana fahimta? Kuma inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. To da haka nan amrul qadari ne. Da haka a babi na tauhidi Shi sa waɗansu suka shiga cikin ɗimuwa, suke ganin cewar wai Allah, to in haka ne Allah yana zaluntar mutane. Su ne 'yan ƙadariya, suka ce domin ɗan adam majbulun ne, laysa lahu ikhtiyar. Ɗan adam majbul, me ake nufi da majbul? Kawai kara zuba ike zaune, ba shi da wani zaɓi nasa. Duk abin da ya yi, in ka ganka a masallaci to Allah ya ga dama, in ka ganka a coci Allah ya ga dama. Saboda haka kuma bai kamata dan ya kai ka coci kuma ya zo ya azabtar da kai ba, dan in ya azabtar da kai to ya zama azalimi kenan. Da Allah ana ganewa? Wannan shine yan kadariya suka kutsa suka shiga cikin wannan. Da haka manzon Allah ya yi ishara akan su, su kafirai ne, kuma da sunan musulunci suke, suna nan kuma za su gaya maka su musulmi ne, amma suna jingina wa Allah zalunci. Haka wasu daga cikin 'yan shi'a suna da irin wannan ra'ayi. Da haka za ga suna ƙaryata wannan hadithin na arba'una hadith, an gane ko? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhuluha. To wannan maganar suna ƙaryata manzon Allah akan wannan, suma suna cewa in haka ne to Allah ya zama azzalimi kenan. Wanda wannan na taɓa jin wani a garin nan, a wannan babban masallaci aka bashi dama ya ɗauki lasifika, wallahi ya faɗi wannan magana. Kuma ɗan garin nan ne, ba wai baƙo ba, ya zo ya faɗa kuma, amma al'umma ba wanda ya iya ce mushi komai. Ban sani ba, mutane hankalinsu ne bai kai ba, a'a ya aka yi, ko kuwa kawai kara ce irin tasu ta haɗin baki, to shine ban sani ba. Amma wallahi a garin nan ya faɗa, ya ce wannan hadithin ƙarya ne shi, ba zai yiwu ba Allah ya zama azzalimi. Wai mutum ya ta aikin 'yan aljanna kuma wai sai ya kusa mutuwa ya shiga aljanna ya zo ya aikin 'yan wuta. To me ya gagara Allah akan wannan? Ana fahimta? So da haka duk irin waɗannan suna nan, akwai masu irin waɗannan ra'ayi kam. Da haka wannan umarni da aka faɗa al'amrul qadari ne, umarni na ƙaddara da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddarawa a Iblis, cewar wannan abun ba wai cewa zai da shi je ka duk wanda ya kaza din ba, a'a, ma'ana Ubangiji ya kaddara mar wannan. Ana gane ko? In dai har ka zo ka bi Iblis, shikenan ka bi shi, zaka tafi wuta, domin za a zo ranar gobe alkiyama shi zai kuɓuta, babu ruwan shi, zai maka bayani, zaka ji in ya kubutan shi ma dai yana wutan, tunda dama shi kafiri ne, shi yana wutan. To in ya kubutan ma ko bai kuɓuta ba, zai ce da kai to babu komai, ga dai mazauni na, shikenan zo mu zauna, ina dai ni na halakar da kai, to zo mu tafi, shikenan. Ana fahimta ai ko? So da haka Allah subhanahu wataala ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wajlib alaihim bi kailik. Haka nan kuma al-ijlab suka ce wato shine sauti ne da ake kore dabbobi da shi, an gane ko? Ana yin ijlabi da wannan. Da haka sai ce wa ajlib alaihim, ma'ana ka je ka farauce su, ka tafi ka shirya rundunarka, bi kailika da dawakinka, wa rajilika da ƙafafunka ko da jama'arka na ƙafa, tawagar da za su bi ka a baya, ku tafi a ƙafa, ku je, ka je duk yanda za ka yi, ka je ka samu ka ribace su. Wannan wani fawa da shaidan yake da ita wajen shiga cikin al'amuran al'umma. Kana kan doki ma shaidan zai iya fusgarka, kuna fahimta aiko? Zai iya kururuwa ijaka zuwa ga saɓon Allah. Kana ƙafa shaidan zai iya ribatarka ka yi aikin da yake na saɓon Allah. Duk wannan dama ce shaidan yana da ita, zai yi tafiya ya to da rundunarsa a ƙafa ko a kan dawaki. Sannan sai Allah ya ce wa sharikuhum, kuma ka je kai tarayya da su, fil amwali wal aulad, a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Nan a wajen tarayya da su wajen dukiya, malamai suka ce me ake nufi? Aka ce zai umarce su da ware waɗansu dabbobi, a ce wannan sa'iba ce, wannan bahira ce, wannan kaza ce. Ya umarce su ya ce wannan an haramta a hau bayanta, wannan an haramta a ci nama kaza. Kawai bayan Allah bai haramta ba, kawai kai tarayya da su anan ka haramta musu. Ana fahimta? Sannan kai tarayya da su wajen dabbobi don su yi me? Yubattikunna azanal an'am, su je su dinga me? Yanka kunnen dabbobin, su dinga tsaga musu kunne, su dinga musu kaza.
Zai shiga cikin wannan a wajen dabbobinsu, tunda nan dukiya ce. Sannan a wajen dukiya suka ce wajen neman dukiyar sai ya cuɗanya musu da haramun. Sannan waɗansu suka ce wa sharikuhum fil amwal, suka ce abin da ake nufi fil riba, ka sa su dukiyarsu su dinga cin riba, saboda zai ƙawata wa mutane cin riba a cikin dukiyarsu. Sannan kai tarayya da su cikin dukiya, suka ce shine su tara dukiyar ta halal, amma in sun zo kashewa sai kai tarayya da su ka umarce su su ciyar da ita wajen saɓan Allah. Dukiyar zamanto suna taɓarna da ita, kai tarayya da su wajen dukiya, za ka yi sadaka, za ka fitar da zakka, shaidan je ka sa musu rowa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Sai ya muku alƙawarin talauci, ya ce in kuka yi za ka tsiyace, ga 'yan uwa, ga kaza, ga kaza, kar ka bayar, bayar wadda za ka yi sai ka zo ka samu kanka wata rana babu kaza kaza, iziga ka. Amma idan aka zo wajen alfasha, wajen saɓan Allah, in dai wata gangariyar yarinya ce ko a ina take za ka iya biyan kuɗi a kawo ta. In jirgi ne ma za ka sa a ɗauko ta a kawo ta. Idan ma gidan haya ne da za ka kama mata za ka kama, ko kuma kai ka hau jirgin ka tafi ka je ka kashe wannan kuɗin don kai zina da ita. Amma iyalinka na gida sai ya dinga nuna maka ba sai ka ciyar da su ba. In ka biye musu to dukiyarka za ta ƙare. To kaga a nan gurin wa sharikum fil amwali kenan. Musharaka kuma fil aulad shine zai tarayya da iyaye cikin ƴaƴa, ya dinga sa su dinga tsinewa ƴaƴansu, suna lalata ƴaƴansu da mummunar addu'a. Ana fahimta ko? Yana iya tarayya da su cikin ƴaƴa. Lokacin da mutum zai tarayya da iyalinsa bai yi addu'a ba, shaidan sai ya zo yi tarayya da shi, sai su yi jima'in tare. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai jakke wa iyalinsa sai ya ce bismillah, an gane ko, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yace in mutum yayi wannan addu'ar, fa in yuqaddira alaihim waladu, idan da za a kaddara musu samun ɗa a wannan saduwar da aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yadurruhu shaitanun abada, har abada shaitan ba zai cutar da wannan ɗan ba. To sai ya zo imantar da mutane, ya hana su kar su yi wannan addu'ar, sai su kwanta da iyalinsu, sai kuma a samu 'ya'yan da shaidan zai ci nasara a kansu. To kaga wa sharikum fil amwali wal aulad. Da haka malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan, kaɗan daga cikin irin abin da na tsamo wanda na faɗa kenan. Allah ya bashi wannan dama, zai iya yin tarayya da mutane a ko ta wani ɓangare. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa iduhu, kuma kai musu alƙawari. Wannan irin alƙawari? Alƙawarin ƙarya. Domin alƙawarin da ake ce alwa'id shine narko na azaba. To in ka ji an ce wa'id, ana iya warwarewa kenan. Alwa'adu shine abin da ba a yi mai kenan. Ana fahimta? To da haka sai Allah ya ce wa'iduhum, yi musu alƙawari. Wa ma ya'iduhum shaytanu, shaytan kuma ba alƙawarin da zai musu illa gururan, face alƙawari na me? Na rudi. Zai ruɗe ku ne kawai, ya nuna muku duniya. Yanzu wani wajen tara duniya sai shaidan ya riya masa cewar ba za ka ci nasara ka samu kuɗi ba sai in kana saɓan Allah. Kuma wallahi da yawa yanzu da haka aka halakar da al'umma. Wani yaro muka same su, ba na son faɗa irin waɗannan abubuwan, amma da muka sami yaran nan ƙanana suna luwaɗi a saman makarantar na haka, muka kama su. Yara ne ma suka zo suka gaya mu. Ina zuwa da na je na sami 'yan ƙananan yaran nan, ɗaya daga cikinsu sai ya ce ai wane ne ya koya mushi. Na ce to wannan da ya koya maka me ya ce maka? Ya ce ai ya gaya masa zai yi kuɗi ne, idan ana yin wannan abin za a yi kuɗi. Har wani yaro ma yake tambaye shi, yake cewa to yanzu da ya ce za a yi kuɗin, kuɗin daga sama za su dinga zubowa ko kwa baka kuɗin yake yi, za a dinga baka su ne? To bai ba shi dai amsa a nan ba, shi dai abin da ya gaya mar ana yin kuɗi. To kaga yanzu shedan ne zai dasa musu irin waɗannan abubuwan kuma su ta yaudaran jama'a a cikin haka. To da haka kaga ruɗin shedan wallahi ruɗi ne na yaudara, ko duk alƙawarin da shedan zai yi to alƙawari ne wanda zai saba mu. Shine ma Allah subhanahu wataala ya ce idan an zo a ranar gobe alƙiyama zai kafa hujja da wannan alƙawarin da yi kuma ya saba.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم فما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na'am. Wa ma kana. Na'am. To kaga Allah ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, kaga yayi kawo wa'adu, alƙawari kenan. Sai ya ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, Allah yayi muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa aklabtukum, ni kuma ne muku alƙawarin kuma na saba muku. Allah ya alƙawarin gaskiya, in kuka bi shi za ku shiga aljanna. Ni kuma ne muku alƙawari na saba, amma duk da haka sai kuka bi ni. Wa ma kana li alaikum min sultan, ai bani da wata fawa. Lokacin da kake cewa shedan ne ya jaka, to ina ka ganni? A ina ka ganni na sa wata igiya na jaka na kai ka sai da kai saban? Idan karuwa kake tafiya da ita kace ni na saka, ni ina tawa? Ka taba gani na da ita? A ina ka ganni? To wace dama na samu akan ku na jaku? Idan ka ce luwaɗi na saka, to ni nawa da wa ka ga na yi? Kuna fahimta ai? Haka zai faɗa a gidan wuta yana kuɗuba. Kaga shaidan ma zai kuɗuba a gidan wuta, zai ce to ni dai Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, kuka ƙibin alƙawarin Allah, ne muku alƙawari na ƙarya kuma na saba, kuma kuka bi ni. Wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'autukum, kawai na kira ku ne, fastajabtum li, sai kuka amsa mu. Fala talumuni, da haka kakku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargiwa. To yanzu shaidan ya kuɓuta ko bai kuɓuta ba? Ya zara kanshi. Ta haka sai ce ma ana bi musrikikum, ni ba abin da zan iya muku, ba abin da zan iya muku, ban kiraye ku ba, ban yi kururuwa a gare ku ba, wa ma ko kuma ma ana bi musrikikum, ni ba zan iya taimakon ku ba a yanzu, wa ma antum bi musrikiya, kuma ba za ku iya taimako na ba. An gane ko? To amma ni duk abin da kuka tarayya da ni a cikinsa yanzu na kafirce, ba ruwana da wannan abu. Yanzu dai ga gurin zamana, shikenan sai a samu guri kuma a zauna tare da shaidan. Allah ya kare mu. So da haka kaga a nan gurin Allah yana nuna mana shaidan duk alkawarin da zai mana alkawari ne na ƙarya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai Allah ya ce, ko mun karanta? Mun kai ƙarshen aya?
وما يعدهم الشيطان. نعم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki ce inna ibadi, lallai bayina, laisa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu, ba za ka iya musu komai ba, ba za ka iya halakar da su ba. Wa kafa bi rabbika wakila, Ubangiji ya isa ya zama shine mai ba su kariya da taimakon su da ba su nasara akan ba za ka iya cutar da su ba, ba za ka iya halakar da su ba. Sai Allah ya ce mai
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Rabbukum alladhi yuzji lakumul fulka, Ubangijinku shine wanda yake tura muku jirgi take tafiya akan ruwa, fil bahri kenan, a cikin teku, litabtagu min fadlihi, dan ku je ku nemi arzikin Ubangiji daga wannan tsallaken zuwa wannan tsallaken. Wa yake tura jirgin ta tafi? Allah ne. Ina fata an gane, domin da izinin Allah take tafiya, in ba dan haka ba ba za ta tafi ba. Kuma Allah ya hore muku wannan ne litabtagu min fadlihi, dan ku je ku nemi falalar Allah, shine arzikinsa. Innahu kana bikum rahima, lalle Ubangijinku ya kasance game da ku rahiman, mai jin kai ne wanda yana tausayin ku. Sai Allah ya ce mi
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allah ya ce wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan cuta ta sako muku a cikin teku, ma'ana kuka ga igiyar ruwa ta taso muku, kuka ga ambaliyar ruwa, ko kuka ga jirgin ya fara tangan-tangan da ku, zai kifar da ku a cikin ruwa, dalla man tad'una illa iyyahu, duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba bace muku suke, sai ku daina kiransu kuma ku koma kiran Allah subhanahu wata'ala. Kaga daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ake cewa wa idza rakibu fil fulki.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Na'am.
فلما نجاهم إلى البر.
Allah ya ce wa idza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, da'u Allah mukhlisina lahu din, sai su roƙi Allah, su tsantsance addu'a ga Allah kaɗai, ba sa roƙon kowa sai Allah. Wa idza najahum ila albarri, falamma najahum ila albarri, amma idan Allah ya tseratar da su zuwa ga sararin ƙasa, suka ga sun taka tudun ƙasa sun samu lafiya, idahum yushrikun, sai kaga suna shirka da Allah. Shine a nan gurin Allah yake cewa a wannan lokacin dalla man tad'una illa iyya, duk abin da kuke kira wanda ba Allah ba sai ya bace muku, sai ku kira Allah. Falamma najjakum, amma da Allah ya tseratar da ku ilal barri, zuwa ga sararin ƙasa, a arattum, sai ku kauda kai daga Allah, kuma ku juya wa Allah baya, ku nuna Allah kuma bai isa ba, ai shehu ne ko wane ne ya tsallakar da ku, ko waliyi wane ko kaza da sauransu. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce wa kana insanu kafura, dan adam ya kasance mai yawan kafirci ne. Allah ya kare mu. Wannan yana nuna mana a cikin mutane ana samun masu kafirci. Wannan kafiran na da kaga sun fi sauƙin shirka, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa, ya ce sun fi sauƙin shirka akan kafiran zamaninmu na yanzu. Shi fa a zamanin da yake faɗa sama da shekara 200 da wani abu kenan, yake cewa sun fi sauƙin shirka akan kafiranmu na wancan lokacin. Domin a nada idan musiba ta tasowa suke kira? Na kafiran da fa in musiba ta taso Allah suke kira. To mu namu na wannan zamanin idan musibar ta taso, da lokacin da ana musiba da ana cikin daɗi, wani Allah ake kira. Ina fata an gane. Mutum zai faɗi, musiba ta zo masa, zai ce shehu. Bala'i ya taso masa, ya kira wani daban ba Allah ba. Ana fahimta aiko? Sannan kuma yana cikin aminci ma zai zauna da sunan shehu, zai hau mota shehu, zai sauka shehu mun gode, shi shehu ne ya diye masa komai. Wata rana muna karatu a nan, wani daga cikin ɗalibai, ina jin ma yana nan a zaune yanzu, yake cewa malam wallahi da ana faɗan waɗannan abubuwan bai ji ba sai ran da ya ga sun hau mota da wani. Ya zo kawai da ya zo zai sauka, ya zai hau motar, sai ce da sunan shehu wane ne wannan Harazimi, Shehu Aliyu Harazimi, da sunansa ya hau motar, da zai fita ma da sunansa ya fita. To kuma haka ake karantar da su, haka aka karantar da su cewar idan musiba ta taso to kar ka nemi Allah kai tsaye, kai baka isa ka kira Allah bai dai ka kama kafa da waninsa, ko da yana da rai ko bai da rai. Wannan kaga shirka ne fa mutane suke aikatawa, amma sai an je ranar gobe alkiyama, yawmul fasli, ranar rarrabewa, kowa zai gane gaskiya. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka nan gurin idan su suka samu kansu cikin irin wancan, sai sun samu natsuwa suke shirka, kaga sai suna cikin kwanciyar hankali. Amma duk da haka su fa kafirai ne, ba musulmai ba ne. Duk da in sun shiga bala'in Allah suke kira kadai, amma in sun fito kuma su shirka, to Allah babu ruwansa, su kafirai ne. Wancan kiran da suka yi wa Allah bai musu amfani ba. To ballantana mutumin da titir zai bar Allah kuma ya koma kiran wani Allah. To wannan kaga kar ma yi tunanin ranar gobe alkiyama zai shiga cikin zuriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cika da imani. Sai Allah ya ce
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Na'am. Afa amintum, shin kun amince ne, kun amince wa dabarar da Ubangiji ya shirya muku, an yaksifa bikum janibal barri, cewar Allah ba zai turo ya ai Allah ya riftar da ku a gefen tekun, sai kun zo gefen ya rifta da ku, aw yursila alaikum hasiban, ko kuma Allah ya turo muku da wata iska. Duk da ana cewa hasiban ba suna nufin iska ce zalla zunzurutunta ba, ana fahimta ko? Hasiban wata iska ce da take ɗauke da mai Tsakon kwani. Waɗansu malaman suka ce hasiban ana nufin ruwa mai ƙanƙara wanda yake ɗauke da ƙanƙara a cikinsa. Za ka ji kawai yana zuwa da zafi kwakwal kwakwal ina dukan mutum. Kuna fahimta aiko? To kun amince ne Ubangiji ya turo muku da irin wannan iskar mai ɗauke da duwatsu, sun la tajidu lakum wakila, kuma ba za ku samu wani wanda zai kare ku ya ba ku kariya daga wannan musibar da idan ta zo muku ba? Ba kwa tunanin wannan? Kuna ɗaukar cewar kun fi ƙarfin Allah ne dan kun taka da tudu ku kau da kai ku koma ku kama shirka? Ba kwa tunanin Allah zai iya sa tekun gefen ta irifta da ku ku faɗa? Ba kwa tunanin wannan? Kun amince ku kuna ganin dabarar da Allah ya muku ya ƙyale ku kuke taka sararin ƙasan ya bar ku, kuna ganin kun huce Allah ya sa tekun ta rifta da ku? Allah yake musu wannan tambayar. Sannan idan ta rifta ko ya turo muku da iska mai ɗauke da tsakon kwani, sannan ba za ku samu wanda zai taimake ku ba. Domin nan hasiban ɗin nan suka ce iska ce, ruwa ne wanda yake ɗauke da wannan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata akan mutanen Annabi Lut, ya ce inna arsalna alaihim hasiban.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط.
Na'am.
نجيناهم بسحر.
To kaga a nan gurin Allah yake cewa inna arsalna alaihim hasiban, mun tura musu da tsakon iska mai ɗauke da tsakon kwani ko ruwa wanda yake ɗauke da ƙanƙara. Allah Maɗaukakin sarki ce illa ala Lutin, mutanen Annabi Luti kaɗai Allah ya tseratar da su. Allah ya ce najjaynahum bisahar, mun tseratar da su a lokacin asuba, muka sa suka tsira, Allah bai halakar da su ba. Sannan kuma irin waɗannan ayoyi a fa'amintum ɗin na an yakashifa bikum janibal barri, haka Allah ya tsoratar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake nuna mana a amintum man fis sama'i an yakashifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Aya ta gaba.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Allah ya ce a amintum, yanzu kun amince ne, man fis sama'i, wanda yake cikin sama. Wa yake cikin sama kenan? Allah. An yaksifa bikumul arda, isa ƙasa ta shafe da ku, fa idza hiya tamur, sai ku ga ƙasar tana jujjuyawa tana mammotsawa. Am amintum, ko ku kun amince ne, man fis sama'i, wanda yake sama. Kaga nan ma dai yana nuna mana Allah yana ina kenan? Yana sama. An yursila alaikum hasiban, ya turo muku da iska mai ɗauke da tsakon kwani, fasa ta'lamuna kaifa nadhir, tabbas za ku gane ƙarshen wa'azin da nake muku ko kuma ƙarshen gargaɗin da ake muku na cewar ku bar abin da kuke yi ku dawo zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala. Faɗin Allah da ya ce thumma la tajidu lakum wakilan, ba za ku sami wanda zai taimake ku ba, ai nasiran shine mai taimako. Allah Maɗaukakin sarki ne musu wanda zai mayar muku da wannan azaba kuma ya tseratar da ku daga ita. Ba za ku samu wanda zai taimake ku ba sai Allah ɗin. Sai Allah ya ce me?
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Am amintum, koko kun amince ne, kun yadda kun samarwa da kanku natsuwa, an yu'idakum fihi, cewar Allah ba zai sake mayar da ku cikin tekun ba. Yanzu tunda kun tsira, kun yi wa Allah dabara a wannan karan, to yanzu kun amince cewar ba za ku ƙara hawa tekun ba ne wata rana wannan abin ya sake tasowa? Kuna ganin kun tsira daga wannan? Ana fahimta ko? Shine an yu'idakum fihi taratan ukhra, wani lokacin ya sake mayar da ku cikin tekun, kuna ganin ba za a samu haka ba? In ya mayar da ku din fa yursila alaikum qasifan, sai ya turo muku wata irin iska. Qasifan, me ake nufi da qasifan? Suka ce arrihul qasif ita ce iskar da za ta zo tana kakkarya bishiya. An gane ko? Daga kasafa ya karya, to za ta zo tana kakkarya bishiyoyi, tana karya duk wani ginshiki da kuke gani mai ƙarfi. Allah ya turo muku da irin wannan iskar, qasifan minar rihi, haka ne? Wato ita wata irin iska ce mai ƙarfi mai kakkarya itace daga cikin iska ɗin. Fa yugriqakum, sai ya halakar da ku, ya nutsar da ku, Bima kafartum, saboda abin da kuka kafirce da Allah din subhanahu wata'ala. Thumma la tajidu, sannan ba za ku samu ba, lakum alaina bihi tabi'an, wani da zai biyo baya ya ce zai ɗaukar muku fansa ko ya taimake ku ya kare ku daga irin wannan. Ba za ku samu wanda zai muku wannan ba. Sai Allah ya ce ne.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Na'am. Walaƙad karramna bani adama, Allah ya ce haƙiƙa mun karramta 'ya'yan annabi Adam. Wato duk cikin halitta kenan kaga Allah ya karramta 'ya'yan annabi Adam. Ana fahimta ko? Allah ya ce mun karramta 'ya'yan annabi Adam saboda kasancewarsu za a yi annabawa a cikinsu, kaga wannan ai ba ƙaramin daraja ba ce. Kuma Allah duk a cikin halittu babu halittar da Allah ya bambance ta kamar irin halittar ɗan Adam. Hatta mala'iku suna kallon irin darajar da Allah ya yi wa ɗan Adam. Ɗan Adam Allah ya yi shi yana ci, yana sha, yana bacci, yana aure. Ana fahimta ko? Sannan kuma wata rana zai gina gida ya kwanta ya huta, wata rana ya fita ya je ya aiki ya nemi abinci. Su kuma mala'iku duk babu waɗannan a tare da su. Babu ci, babu sha, ba aure, ba bacci. Yanda Allah ya halicce su kawai haka suke kawai. Na fata ana ganewa. To ashe darajar ɗan adam daraja ce babba. Allah ya baka har ya baka bayani. Allah ya ce da ya halicci ɗan adam sai ce allamahul bayan. Allah ya sanar da kai yanda za ka yi bayani idan ga abu yana damun ka, ka yi magana. Yanzu dabba idan ciwon ciki take yi, ya za ta iya faɗa? Sai dai ta kuka, kai baka san me yake damunta ba, yadda ta rarrabe. Shi sa ma likitocin dabbobi ai sun fi na ɗan adam, ko ba su fi ba? Na? Eh, fasaha, yawwa, ashe kun gane kenan. Sun fi su fasaha, domin shi ɗan adam zaka iya tambayarsa me yake damunka, ya yi bayani. Amma yanzu dabba tana ciwo, ya za ka tambaye ta taima bayani? Na? Kaga sai dai mutum ya gano. To da haka ɗan adam Allah ya yi mai daraja, ya karrama shi. Allah ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr. Gashi muna ɗaukar su a cikin teku, muna ɗaukar su a sararin ƙasa, ma'ana su hau mota su yi tafiya, kaga suna tafiya a motar ai ta zumbuɗa gudu, kaga Allah ya tsare su. A hau jirgin ruwa, jirgin ruwa kaga yana keta ruwa, ya ɗauki kaya, kayan da za a ninka masa sai ai wata 6 ana mai lodi, a zuba manya-manyan motoci da yawa a ciki, ga siminti, ga waye, ga waye, duk nauyi. Amma ka ɗauki ɗan ɗinka yanzu ka saka a kan ruwan, ka gani zai tsaya? Ba zai tsaya ba. Amma saboda horewa ta Ubangiji, ai masa wannan lodin kuma ya hau ruwan, kuma ka ga yana ketawa yana tafiya. Duk wannan ba horewa ce ta Ubangiji ba da ya karramta ɗan adam? Sannan bayan yayi wa ɗan adam wannan, sannan sai ce wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa na halal, ga sunan za su ci duk abin da yake mai daɗi. Sannan Allah ya ce wa faddalnahum, kuma muka fifita su ala kathirin mimman khalaqana, a cikin da yawa daga cikin abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa. Domin daga cikin fifitawa da aka yi wa 'ya'yan annabi Adam, yanzu ko umarnin da aka bayar wa mala'iku su yi wa annabi Adam sujada, da Allah wannan bai nuna maka daraja ba ce? Na yanzu kenan da su da annabi Adam wa ya fi daraja? Annabi Adam. Domin Allah ya nuna masa daraja, domin ta ilimi Allah ya fifita shi, ya ɗaga darajarsa. Shi sa kar mu sauka daga wannan daraja da Allah ya mana. Allah ya mana daraja, ka kaskantar da kanka, ka zama ba za ka nemi abubuwan halal ba, ba za ka je ka hau jirgi, ka samu mota ko mashin ko jaki ko abin nan ka dinga haya da shi ba. Da iyayenmu ba waɗansu da keke za ka ga suna haya. Tun ana yi da jakuna aka zo ana haya da me? Keke. Yanzu daga nan mutum sai ya goya mutum daga nan har zuwa Rano a keke haya, a bashi ₦2 ko sile 2, ya je ya kai shi kuma ya dawo ya ɗauko wani, duk saboda neman halal. Amma mu yanzu kawai samari sai ya zamanto kawai mun dogara kawai, ba ma ƙoƙarin abin da za mu nema na kanmu, kawai muna so mu ci a huce. Ba haka ba ne, dole mu yi wahala mu nema. Allah ya karrama mu, kar ka wulaƙanta kanka. Allah ce wa laqad karramna bani Adam, mun karramta 'ya'yan annabi Adam. Kuma Allah ya ce wa hamalnahum, muka ɗauke su fa fil barri, a sararin ƙasa. Kaga duk abin hawa da ake hawa na sufuri na ƙasa, To an gama bayaninsa a nan gurin. Ka kiyasta dukkan kayan sufuri da ake amfani da su a ƙasa, to kawai an gama maka maganarsa a nan gurin. Kuna fahimta? Da na da da na yanzu. Sannan sai ce wal bahar, da kuma aina a ruwa. To kaga a ruwa ma gashi nan. Sannan Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su da daga daɗaɗin ababuwa na halal. Duk abu na halal gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya halatta maka ka je ka neme shi, ka yi noma, ka samu abin da zaka ci. Ana fahimta ko? Duk ga nan Allah ya yi mana waɗannan. Sannan Allah ya ce wa faddalnahum, muka fifita su ala kathirin mimman khalaqana, akan da yawa daga cikin abin da muka halitta, tafdilan, fifitawa. Sai Allah ya ce mi?
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirawo kowace al'umma da shugabansu. A nan gurin imam, malaman tafsiri sun yi saɓani a nan gurin. Malaman tafsiri suka ce kamar yadda Imamu Mujahid da Abu da Qatada suka ce abin da ake nufi da wannan nad'u kulla unasin bi imamihim, suka ce bi kitabihim ke. Ana fahimta? Bi rusulihim kai, bi anbiya'ihim, da manzanninsu kenan. Ana fahimta? Kowanne mutum za a kira su da shugabansu, ma'ana annabinsu. Kowace al'umma ana kiran al'umma sai annabin ya zo. Shine sai suka kafa hujja da me? Wali kulli ummatin rasul fa idza jaa rusuluhum udiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Kaga a nan gurin rusul ana nufin manzanni. Wannan fasara aka Imamu Mujahid da Qatada suka bayyana. Sannan waɗansu salaf suka ce abin da ake nufi akbaru sharafin li ashabil hadith, wato shine a ma'ana wanda za a kira shine shugabansu, ma'ana jagoransu. Kamar yanzu mutanen kirki ai akwai shugabansu na mutanen kirki ko? To wannan shugaban nasu sai a kira su tare da shi, sai ya zo ija tawagarsa sai su wuce. Shugaban 'yan luwaɗi shi ma ya kira shi da tawagashi, shugaban mazinata shi ma a kira shi da mutanen shi. Ana fahimta ai ko? Shugaban karuwai ita ma sai a kira ta, ita ma ta tafi da sauran jama'arta. Haka waɗansu malaman suka fassara. Kaga bi imami, da jagoransu. Ana fahimta ai ko? Idan jagoranka da yake kiranka na sunna ya ɗora ka akan ilimi kuma akan gaskiya yake tafiya, to kaga yana nan kana tare da shi. Idan jagoranka yana ɗora ka ne akan ɓata, imaminka akan ɓata ya ɗora ka, to za ka zo a kira ku tare da shi. Ana fahimta? Akwai malaman da suka fassara da wannan, amma kuma wasu malamai kamar yadda Imam Ibn Kasir ya rinjayar, ya ce wato duka fassarar gaba ɗaya babu fassarar da tafi mai inganci irin wannan fassarar da zai fassara da ita, shine imamihim a nan gurin ana nufin kutubihim. Za a kira kowane ɗan adam da littattafan shi da takaddunsa da abin da ya yi na aiki. Ana fahimta ko? Za a kira kowane mutum da takardar shi. Don haka yake cewa bi kitabi a amalihim, shine littafin ayyukansu. Wa kaza qala Abul Aliya, haka nan Abul Aliya shi ma ya faɗa daga ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, da kuma Alhassan da Dahak. Ya ce wannan magana huwal arjah, in ji Ibn Kasir. Ya ce wannan magana ita ce tafi rinjaye a dukkanin maganganun, domin ya ce ga aya Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin.
وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Kowanne abu mun rubuta shi fi imamin. Me imamin a nan gurin? Kitab, a cikin littafi ne mubin wanda yake mabayyani. To kaga kenan nad'u kulla unasin bi imamihim, da me kenan? Da littafin su kenan na ayyukansu. Ana gane ko? Sannan kuma ya ce wa wudi alkitabu fataral mujrimina.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها.
Na'am.
ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce wa wudi alkitabu, za a zo a sanya littattafai, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, sai ka ga mujrimai suna jin tsoron cikin abin da suke, suna jin tsoro mimma fihi, saboda abin da suke ciki na laifuffuka. Wa yaquluna, zaka ji suna cewa ya wailatana, ya kai ta mu, mali hadhal kitab, wannan irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya ƙyale ƙaramin aiki ko babban aiki ko babbar magana ko karamar magana, illa ahsaha, face ya kiyaye ta. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su samu abin da suka aikata gashi nan a halarce. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. To haka kuma Allah ya ce wa tara kulla ummatin Jafiya, kulla ummatin tud'a ila kitabiha al-yawm tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun. Kaga a nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce watara kulla ummatin Jafiya, zaka ga kowace al'umma ta durƙushe, tana durƙushe, tana tsugune. Kulla ummatin tud'a, kowace al'umma za a kira ta ila kitabiha, zuwa ga me? To kaga yawma nad'u kulla unasin, to kun gane, ana fahimta ai ko? Yace za a kira kowanne mutum, kowace al'umma za a kira ta zuwa ga littafinta. Al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, yau za a yi muku sakamako da abin da kuka kasance kuna aikata. Hadha kitabuna, wannan littafin mu ne gashi nan, yantiqu alaikum bil haqq, yana magana akan ku da gaskiya. Inna kunna nastansiku ma kuntum ta'malun, mun kasance muna rubuta abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai tun a duniya dama muna rubuta, mun rubuta muku duk abin da kuka yi. To wannan kaga baya kore kuma faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya ce an yuji abin nabiyyin, cewar Allah zai zo da annabawa. Wannan ba yana korewa ba ne, kun gane ko? Fa innahu la budda an yakuna shahidan alaiha bi a'maliha, manzo zai shaida da ayyukanta, kama qala ta'ala wa ashriqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ushriqatil ardu
وأشرقت الأرض بنور ربها وجيء بالنبيين
wa wudi'a alkitab bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab wa ji'a
وأشرقت الأرض بنور ربها وجيء
wa wudi'a alkitab
ووضع الكتاب
wa wudi'a alkitab waji
ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والصديق والشهداء والصالحين.
wa shuhada. Na'am. Na'am, a nan gurin Allah subhanahu wataala ya ce wa ushriqatil ard, ko wa ashriqatil ard, kai yawa ƙasa za ta tsage bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a zo a aje littattafai, kaga za a zo da littattafai kenan. Sannan sai ce waji abin nabiyyin, sai a zo da wa kuma? Annabawa, wa shuhada, da masu ba da shaida. Ashe kaga da wannan ayar da wancan duka suna tare daidai, ba zai nuna maka cewar an kore ba. Haka nan kuma Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
To kaga can za a zo da annabawan, za su zo su ba da shaida. Ina fata ana ganewa. Da wancan ayar da wannan duka ɗaya ne, amma abin da ita wannan ayar take magana, wato ayar ta yi daidai ne da faɗin da Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. To sai Allah Maɗaukakin sarki a wani gurin Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, sai ce faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahu. Ko kaga wanda yana nuna mana littafin kenan za a ba su. Faman utiya kitabahu, wanda aka bashi littafin sa bi yaminihi, a hannunsa na dama, fa ulaika yaqra'una kitabahum, waɗannan su ne za su karanta littafin su, za su karanta littafin su lafiya lau, suna masu farin ciki, suna komawa zuwa ga mutanensu, kamar yadda Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu haqulu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Na'am.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Ɗaya ayar fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha ummu qra'u kitabi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا فيقول هاؤم اقرءوا كتابيا إني ظننت أني ملاق حسابيا.
To kaga duk waɗannan ayoyin suna nuna mana wanda aka bashi littafinsa a hannun dama zai yi farin ciki, zai yi murna. Kaga kowanne ɗan adam da za a kira shi da littafinsa, a bashi littafinsa, wani ya farin ciki, wani ya bakin ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu littafinmu a hannun dama. Allah ka sa mu karɓi littafinmu a hannun dama. Allah ka kare mu daga karɓar littafinmu a hannun hagu. Saboda haka anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai tambaya ne? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ji kan iyaye.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Yace malam, don Allah ina so a mana ƙarin bayani game da itikafi a cikin addinin musulunci. Nagode, Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi.
Na'am. Na'am. To, a yi bayani akan abin da yake na itikafi. Itikafi ibada ce mai girma wanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da ita, wanda Alqur'ani ma yayi magana yake cewa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kar ku rungumi matayenku ko ku kwanta da matayenku antum akifuna fil masajid, a halin kuna itikafi a ina? A masallaci. To al itikaf shine luzumul masjid. Mutum zai lazinci masallaci ne, babu waɗansu abubuwa da zai dinga yi, zai yanke alaƙarsa ta kasuwanci, zai yanke alaƙarsa da duk waɗansu ma'amuloli da sauran jama'a, sai dai ya karkata kuma tsakaninsa da Ubangiji. Zai zo ya kaɗaita da zikirin Allah, salatin manzon Allah, karatun Alƙur'ani, salloli na fulfuli da na farilla ya dinga yin su. Ana fahimta ko? Sai bacci. Hatta waɗansu abubuwa da yawa ba zai dinga yin su ba. Sannan ba zai fita ba sai da larura. Laruran nan ta ɗan adam wanda ba makawa sai shi ɗan adam ɗin sai zai yi sai ya fita, kamar bayan gida, fitsari da zai iya fita saboda wannan larura. Zai fita saboda yin wanka, shi ma zai fita. Ina fata ana ganiya. Sannan bayan haka duk abin da yake na wajibi ne a rayuwa zai samarwa da kansa, ba wanda zai kawo masa, to zai iya zuwa ya je ya samo wannan abu. Kamar me? Abinci. Yanzu kaga ba yanda za a yi ɗan adam ya zauna bai ci abinci ba, to zai iya fita idan ba mai kawo masa ya fita ya siyo abincin nan don ya ci. Ina fata an gane. Amma kuma ba zai tsaya ita hira da mutane a hanya ba. Zai je isiyo kawai abin da ikama shi, ije ya dawo, ya zo ya zauna ya ci gaba da wannan. Ana fahimta aiko? Kuma babu shi babu waɗansu hira na duniya. Shi sa ma malamai suke cewa idan mutum da zai tafi itikafi, ya yi ban kwana da iyali, ya yi ban kwana da sauran al'umma, idan ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa wanda yana hulɗa da mutane da yawa, to sai ya raba nambobi na yaransa ko ya bar telefon ɗinsa na wurin kasuwa a wurin yaransa waɗanda ya san yana communication da su, manya-manyan mutane. Zai iya kiransa a waya ya gaya musu, to na yi tafiya, zan ɗan yi tafiya, zan shiga wani lungu da ba za a same ni a layi na ba, ka yi haƙuri, amma dai shago za a ci gaba da ma'amala da sauran yara suna nan a gurin. Kar ma ya gaya masa zan shiga itikafi. Ina fata an gane, domin wannan tsakanin shi ne da Ubangiji. Saboda haka idan yayi zai zauna, kaga babu wani kasuwanci da zai ci gaba dai. Amma kana cikin masallaci kana gaba da kasuwanci kana ci gaba, to baka itikafi cikakke ba. Ana fahimta aiko? Sannan mai itikafi baya zuwa janaza, ko da an yi rasuwa ba za ka fita ka je jana'iza. Sannan mai itikafi baya zuwa duban marar lafiya, duk da ladan da ake samu na duba marar lafiya, mai itikafi ba zai je ba. Na fata an gane. Sannan mai itikafi ba zai dinga yin waɗansu abubuwa wanda suka shafi al'amura na duniya. Duk al'amarin da ya shafi duniya babu ruwansa da shi. Hatta malamai suka ce kai in dai itikafi ka zo yi, to ba za ma ka je kana ɗaukar ilimi ba. Kun gane ɗaukar ilimi aiko? Ka zo ka samu malami yanzu a cikin itikafin, ko ka zo gurin malami ka ce na zo biya mun wannan, suka ce ba a yi. Kawai ka zo ne ka karanta abin da ka iya kaɗai. Kawai abin da za ka karanta, in ƙul huwallahu ka iya, ita za ka yi ta maimaitawa a cikin masallacin na wannan karatun za ka yi ta yi. Ana fahimta aiko? Ba a zuwa ɗaukar karatu, ba a zuwa kaza.
Yanzu kawai ka koma ne wata ibada kake wa Ubangiji. Kaga neman ilimi wata ibada ce, amma ka ce ba za a yi ba, za a nema ba. Haka wasu malaman suka ce. Ina fata ana fahimta. Saboda haka dole ne mutum ya gane addu'o'i, kusanci tsakaninka da Ubangiji, babu ruwanka da kowa. Shi yasa ma za ku ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi, Annabi akwai gurin da ya kama nasa, can ma sai kaga wancan shi ma ya kama nasa gurin, can ma wancan ya kama nasa gurin, kowa da gurin da i sai suka yi iyaka. Misali, in wannan da zai za tsimma ne haka da zai kewaye, ya zama nan ne ina gurinsa, mihrab ɗinsa, ya keɓance gurin, babu ruwansa da ɗan uwansa, wancan ma babu ruwansa da shi, babu hira, sai dai a yi karatun Ƙur'ani, in an gaji a kwanta a yi bacci. Kuma za ka iya yi na kwanaki 3 ko kwanaki 5 ko kwanaki 7 ko kwanaki 9 ko kwanaki 10, duk abin da ka ga dama za ka iya yi, za ka iya yi. Za ka iya yi a masallaci, kar itikafi ya hana ka zuwa kuma me juma'a. Saboda haka sai kai a masallacin da ake juma'a. Ana fahimta aiko? To sannan yana halatta mutum ya tashi daga nan ya ce, to tunda na ga kamar masallacin Alfurkan na Kano ai ana da ibadar sosai, ga mutane kaza, in tashi daga nan Doguwa in ce bari in koma can na je na itikafi, ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka ce bai halatta ba. Baya halatta ka tashi daga masallacin garinku ka tafi masallacin wani garin, sai dai idan da larurar can a garin naku babu wanda suke yi, kuma in ka zauna kai kadai kana tsoro, za ka iya samun rauni da waɗansu abubuwa. Ana fahimta aiko? Amma in dai ba da wannan ba, suka ce baya halatta to ka tashi ka tsallake na garinku ka tafi wani garin, sai masallatai guda uku. Masallaci na ɗaya, masallacin Makka, Ka'aba. To za ka iya tashi daga nan Doguwa ka biya jirgi don ka tafi can ka je ka itikafi, domin wannan tabbatacce ne a sunna ta Annabi. Sannan ya halatta a tafi masallacin Manzon Allah na ina? Na Madina. Sannan bayan nan ya halatta a tafi Baitul Maqdis, an gane ko? Masjidil Aqsa kenan. Shi ma ya halatta a je can mutum ya itikafi a gurin. Waɗannan gurare guda uku su ne shari'ar Musulunci ta yadda akan aje ziyartar su ko a tafi aje a yi itikafi a cikinsu, ba masallacin garinku ba. Saboda haka itikafi, mu sani cewar ba a yin duk waɗansu abubuwa da suka shafi duniya, amma mutum zai iya yanke farce, amma kar ya yanke a ina? A cikin masallaci. In ma zai yanke, ya shimfiɗa wani abu, ya gama ya kwashe, ije ya me ya zubar. To wannan ya halatta, zai iya yin aski, zai iya kaza, zai iya kaza, domin suna da bambanci tsakaninsa da mai harami. Shi mai harami, ana fahimta aiko, akwai ababen da aka haramta masa ba zai yi ba, shi kuma wannan zai. Yanzu kamar kai kana itikafi, za ka iya sami turare. Mai harami zai sa turare? Shi ba zai sa ba. Kai mai itikafi za ka iya a ɗaura maka aure, kana itikafi, amma matar tana gida. Amma mai harami, wanda yake harami, za a ɗaura masa aure? Ba za a ɗaura masa ba, kuma ba zai ɗaura ba. Amma kai mai itikafi, suka ce in aka zo nan aka ƙulla auren da kai, yayi ko bai yi ba? Waɗansu malamai suka ce yayi, amma dai ba a cika son hakan ba. Wallahu ta'ala a'lam. So saboda haka akwai bayanai da yawa a ƙarƙashin itikafi. Wannan kamata yi a ce wani lakta ce guda wanda aka yi ta, kuma kaga ban san da tambayar ba, amma dai abin da na sani takaitattu su ne na ambata mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sada mu da alkhairansa. Kuma ana shiga lokacin itikafi, in son samu shigarsa an fi so a shiga ne kamar irin yanzu bayan la'asar, gab da rana za ta faɗi, kuna fahimta aiko, ake shiga. To wasu suka ce ana iya shiga ma ko bayan sallar magariba, ana yin magariba na zauna a ciki, kaga na fara daga daren, kuna fahimta ko, washe gari zan tashi cikin wancan wunin. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Na wajen fitarsa shi kuma malamai sun yi saɓani akan wajen.